Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bi nufasilati liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin rana ta Alhamis, wacce ta daidai da a ainihin 22 ga watan Almuharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Daidai da 17 ga wata na bakwai, 17 ga watan bakwai, 2025 miladiyar haihuwa Annabi Isa. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da damuna, ana ta faman ruwa, to Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Karatuttukan da muka yi ta yi bara akan karatun manzila na ruwa, a yi ƙoƙari jama'a, a yi ƙoƙari a ringa ɗaukar wannan karatuttuka, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari sosai ko a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a ringa ɗaukar wannan karatuttuka ana aiki da su domin samun fa'ida wajen samun ruwa na sama. A samun ruwa na sama da yin abubuwan da ya kamata a ringa yi a ciki. To duk mun faɗa in Allah da haka kowa sai ya dage ya ƙoƙarta a ringa yi domin a samu abin da ake buƙata cikin yardar Allah. Muna ci gaba da karatu akan abin da ya shafi wato karatu na ɗali'i. Ɗali'in kuma an zo lokacin haihuwa. Eh, an zo lokacin haihuwa. Ɗali'in kuma an zo lokacin haihuwa. Za mu ci gaba insha Allahu akan abin da yake magana akan ɗali'i na lokacin haihuwa da kuma abin da yake magana akai. A gobe Juma'a, a gobe Juma'a A gobe Juma'a tauraron Zuhal zai shiga cikin burjin Himlu a kan daraja 1.20.55. Sannan a gobe Juma'a tauraron Mushtari yana cikin burjin Surɗan a kan daraja 8. Sannan tauraron Murika tana cikin burjin Sumbula a kan daraja 18. A gobe Juma'a tauraruwar rana Shamsu kenan tana cikin burjin Surɗan ita ma a kan daraja 25. Sannan tauraron Zuhara tana cikin burjin Jauza'u a kan daraja 15. Udarit yana cikin burjin Asadu a kan daraja 15. Kamar a gobe a daidai da safe kenan, wajen fitowar rana kenan ake wannan magana. Wato kamar yana cikin manzilar wato burjin Himlu a kan daraja 28 a cikin burjin Himlu, wato a gobe Juma'a kenan. A wannan sune jadawalin taurari da yake magana. A yanzu damuna mun samu kwana 62 a cikin fasalin damuna, damuna ta tafi. Sannan kuma manzilar da rana take ciki a gobe Juma'a, duka dai wani lissafi na gobe Juma'a ne. A manzilar rana tana cikin manzilar ɗarfa a kan daraja 11 a gobe Juma'a. Shi kuma wata a gobe yana cikin manzilar Surayya a kan daraja, to wata gobe kamar inda muka yi magana nan gaba ko kuma duk ƙarshen wata daga nan zuwa rana ice watakila za mu kawo karatun wata a cikin manzila cewa ƙarfe kaza da minti kaza zai kama. Ranar 1 ga wata zai kama ƙarfe kaza ga minti kaza, ma'ana zai shiga cikin manzila kaza ƙarfe kaza da minti kaza. Ranar 2 ga wata zai shiga cikin manzila kaza ƙarfe kaza da minti kaza. Ranar 3 ga wata zai shiga cikin manzila, daga watan Safar za mu fara wannan karatun Allah da. Wata zai ga manzilar kaza ƙarfe kaza da minti kaza. Ranar 3 ga wata zai ga manzilar kaza ƙarfe kaza da minti kaza. Ranar kaza ga wata, haka haka ne har ƙarshen wata za mu ringa kawo wannan karatuka duk wata da izinin Allah. Wannan shine kamar ƙarshen, shine kamar an gama maka duk abin da za a yi maka. An lissafa maka ga inda manzila take, kwana nawa yake wata, Sannan kullum kaza da kaza yake, daga ina yake tashi, sannan kuma wannan shine ƙarshen karatunta wanda zai nuna alamun cewa ba kuma abin da za a yi maka. In dai aka yi ma wannan, an ce ma kullum kullum take kama, to a kullum ɗin wani lokacin? Kaga wannan shi ma yana da wannan, domin zai iya kasancewa a kullum ba wai lokacin huɗu rana take fitowa, wato wata yake shiga ba, a'a, wani lokacin da daddare, wani lokacin, amma akalla tana awa 24, wata 25, wata haka dai har zuwa dai ƙarshen ta gashi nan. Wannan shine karatun da za mu ringa yi nan gaba da izinin Allah. Sannan a satin da ya wuce mun yi karatu akan tafiyar, wato ainihin time, date of birth, idan an haifi mutum. Wannan yi shekara 30, 40, 50 ba zai gane, ba lallai ba ne ya gane rayuwarsa a wani lokacin ne, a wani kaza ne, balle ka zo ka buga. Amma matuƙar an haifi mutum, to insha Allahu akwai tauraro da yake aiki a wannan lokacin. Akwai tauraro da yake aiki a wannan lokacin. Muka ce da farko ana fara duba, abin da za a fara dubawa shine a ɗali'i, domin sai an fara duba ɗali'i sannan za a duba rana a ina take. Ana fara duba ɗali'i ne. Ana fara duba ɗali'i a wani rana take a wannan lokaci, wato wani ɗali'i ne a wannan lokaci. Ɗali'in da kake ciki, mafi rinjayen ɗabi'unka, halayyarka, to ɗali'in zai yi wannan mafi rinjaye wannan abin da yake magana kenan. Sannan burjin da rana take ciki, wannan shine burjinka. Idan tana gidan goma ne, burjinka jadayu ne. Misali a wannan lokacin, kamar inda muka faɗa, sai aka yi mutum a gobe, sai mu ce masa to wannan goben rana tana cikin burjin surɗan, don haka burjinka shine burjin surɗan. Ko da ko ɗali'in himil ne ko ɗali'in wane ne, amma dai burjinka shine wato a surɗan. Abin da za ka duba kuma burjinka surɗan, akwai sirrika da ke ciki, sirrin da ke ciki, abubuwan da ya kamata ka ringa yi da wanda bai kamata ka ringa yi ba, da kaza da kaza da kaza. To burjinka shine burjin surɗan, wato burjin da rana a kowane lokaci mun riga mun fitar da jaulali, rana kaza tana kama daga rana kaza zuwa rana kaza, wata ga nan daga lokaci kaza zuwa lokaci, rana tana daga cikin burji kaza. To da haka wannan lokaci wanne burji ne yake, wannan rana tana cikin wanne burji, to sai ka duba, sai ka fitar, sai ka gane abin da ake magana akai. Idan ka duba, domin ita rana ita ce kamar tauraronka, ma'ana inda take ciki, wannan shine asalin burjinka, kuma shine babban tauraronka. Misali tana cikin burjin surɗan, sai ka ce to tauraronka kamar ne, wata kenan. In tana cikin burjin himlu, sai ka ce tauraronka murika ne. In tana cikin burjin akarabu, sai ka ce tauraronka murika ne. Eh, da akarabu da himlu tauraronka murika ne. Da sauru da mizanu tauraronka zuhara ce. Da jauza'u da sumbula tauraronka udaran ne. Da surɗan tauraronka wata ne. A asadu tauraronka rana ne. A haka haka zuhal, wato jadayu da dalu tauraronka himli ne, wannan wane ne? A zuhal ne. Mushtari da ƙausu, wannan ƙausu da hutu tauraronka mushtari ne. To haka ake duba, mana tauraro na ɗabi'ar ɗan adam kenan. Amma kuma ɗali'in da kake aiki, ɗali'in da aka haife ka, shi kuma shi yake nuna cewa yanayin yaya. Shin ko kun san me ma dalilin da ya sa mutum yake a haife shi a garin Kano amma ya tafi Nijar ya ringa rayuwa? Ko kuma a haifi mutum a Nijar ya dawo Kano ya ringa rayuwa? Ko kuma a haifi mutum a jihar Kaduna ya zo Kano ya ringa rayuwa, daga Kano ya samu shekaru ya tafi Gombe ya ringa rayuwa, daga nan ya tafi Lagos, daga nan ya tafi ƙasar waje ya rayuwa, da ƙarshe kuma ya mutu a Saudiya ko a wani gari ko a ina ne? Aƙalla wani zai iya cewa ya yi rayuwa ɗaya, biyu, uku, wajen gari biyar, kuma kowanne in ya je yana yin shekaru da yawa. Akwai dalilin da yasa. Akwai mutum da kuma a haife shi a Kano, ƙarƙarinsa kewayen Kanan nan, cikin wannan garin Kano, in ba ziyara ba ya je ya kwana ɗaya ko biyu, ba inda zai je yi sati guda. Wani an haife a jihar Kaduna, in ba jihar Kaduna nan ba, ba inda zai kewaya cikin jihar Kaduna, iya nan ƙwarya cikin jihar Kaduna, a nan zai rayuwarsa har ya gama rayuwarsa har ya mutu.
In ba ziyara ba ko ɗaurin aure ya je wani gari, ba zai taɓa zuwa wani gari ba. Shi ma akwai dalilin da yasa. Me yasa haka? Wannan Allah ne kaddaro ka, domin mun faɗa mun ce ɗan adam shi gabaki ɗayansa kawai kai hoto ne. Ɗan adam kai hoto ne mai motsi. Ni ɗin nan da nake muku bayanin nan hoto ne mai motsi. Kowa hoto ne kai mai motsi. Hoto ne kai mai motsi. Tauraron ka yana sama, duk wanda aka haifa yana da tauraro guda ɗaya a sama. Wannan tauraron shi yake control in ya shiga cikin tsanani, kai ma ka shiga cikin tsanani. In ka ga wani wani ka daɗe ba ku haɗu da shi ba, tauraron ka a sama da naka da nashi sun haɗu. In ka ga wani kana jin haushinsa, kana jin ba abin da ya maka, kuma haka nan za ka ga wani kai kana ganin shi za ka ga bai maka ba. Tauraron ka da nashi a sama sun haɗu, ba su soyayya ba, sai wannan abin ya faru. In ka ga wani hakan nan ba abin da ya maka, amma ka ji kana son shi, tauraron ku ne a sama, ka ji kana son shi, shi ma yana son ka, kun haɗu kun yi soyayya. In wani ya baka kyauta hakan nan ba abin da kai mai, tauraron ka a sama an haɗu an yi zumunci, an yi kaza, an yi kaza, haka za ta faru. In ka je wajen wani ka neme shi baka neme, ka je gidansu aka ce baya nan, ka je tauraron a sama ba su haɗu ba. In dai sun haɗu, ba ta inda za a yi ka je wajen wani ba gani ba, ba ta inda za a yi. Duk abin da ya faru to a sama sanadi yake nan. Kai kuma abin da za ka dage tauraron ka, ka taimaka masa da wannan shine kamar a ce dafa'i da jalabi da kaza, kana ƙara mai ƙarfi, shi kuma Allah ya bashi iko. Allah yana da ikon ko ba tauraro kai rayuwarka, amma komai a kowane abu Allah yana sa da sababi. Da haka tauraron mutum, idan an haifi mutum, kaga mutum yana wannan gari, ya je ya shekara 3, ya je ya shekara 5 a can, ya je ya shekara 5, to ɗali'i ne yake wannan aikin. Duk mutumin da aka haife shi, misali ɗali'insa a ce himli ne yana gidan farko, a ce a haifi mutum lokacin rana tana gidan farko, ma'a wato kawai a ce ɗali'in himli ne yake aiki a wannan lokacin. To sai ka duba ina murika take. Murika sai kaga ta tafi yawo wani gida can, wani kaza, wani kaza. To dole fa kai wannan yawace yawacen. Gida nawa ta tafi daga gidan ɗaya? Gida biyu ta tafi. Wato abin kaddara ce kawai, ba inda za ka yi, dole sai haka ta faru kawai. Kai ɗan adam hoto ne, ba inda za ka yi sai ka ji kuma haka ya fi dacewa da kai. Murika sai ka duba ta, sai ka ganta a gidan biyu. Tafiyan nawa ta yi daga tafiyar ɗali'i? Ɗaya, biyu, tafiyar biyu ta yi. To abin da yake dubawa wannan mutumin a rayuwarsa gabaki ɗayanta, mafi yawancin rayuwarsa in zai shekara 50, to shekara 40 a gari biyu ya yi ta, sauran shekara 10 a yawace yawace ya yi ta. Idan tauraron wato ɗali'inka ya yi tafiyar uku, ya yi tafiyar uku daga ɗali'i, misali muri wato himli ne yake ɗali'i lokacin da aka haifi mutum, sai ka ga murika a gidan uku ba. Wannan ba magana arziki ko a'a, wannan magana yawo ne ake maka magana, ba magana arziki ko na hisin mutum ko a'a, wannan ku tafiyar yawo ne. Akwai tafiyar arzikin ganta a gidan uku, rayuwarka za ka yi kaza, za ka yi kaza wannan. To amma in ka ganta a gidan uku fa, a rayuwarka gabaki ɗaya in za ka shekara 50, to shekara 40 da wajen 5 a gari uku za ka yi ta, shauran kuma gabaki ɗaya a ya danganta a sauran garuruwa za ka yi ta. Idan ka gan shi a gidan huɗu, tafiya nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. A gari huɗu za ka rayuwarka, a biyar, shida, bakwai. In ka gan shi a gidan 12, ita murika ɗin ba maganar maƙiya ake ba tukunna wannan. Ka ganta a gidan 12, ka ga wannan abun ba mai kyau ba ne kenan ko? To yana nuna alamun cewa lallai za ka yi yawo, mutum ne mai yawo. Bari in za ka shekara 40 a duniyan nan, to kusan duk inda ka je kai shekara 3, 4, sai ka ji garin bai maka ba, sai ka canza. Duk inda ka je kai shekara 3, wallahi sai ka zagaye wannan, sai ka je garuruwa da dama, wannan yake kila ma sai ya haura 12 ma. Kila garin ma da za ka je zai haura 12, saboda yawace yawace da mutum zai yi. 10, in ya zauna gidan 10 ma na ya tafi yawo kenan. Dole za ka yi yawace yawace ne, yawace yawace mutum da zai yi haka, to haka bikin na. Wannan kenan. In kaga mutum, wannan sababin da ya sa mutum yake yawo, yanayin yawon da ɗali'i zai yi. Amma da ɗali'in yana gidan ɗaya a lokacin da aka haife ka, to insha Allahu a garin da kake nan, a garin zaka rayuwarka, zaka ƙara rayuwarka. In kai ka tafi wani gari, sai dai in ka je ka saro kaya ne a wani gari, ka je ka kwana 1, 2, 3, 4, 5 ka dawo gida. Ko ka je ɗaurin aure kwana 1, 2 ka dawo gida. Ko ka je ziyara kwana 1, 2 a wata ƙasa ko a wani gari ka dawo gida, ko a menene. Matuƙar ka ga ɗalibinka yana gidan ɗaya, domin a lokacin misali kamar murika tana cikin burjin himlu, Sai aka haifi mutum kuma ɗali'in himli ne, kaga tana gidan ɗaya kenan. Wannan shine abin da ke tafiya. Sannan abu na gaba, wannan ɗali'i kenan. Ɗali'i yana da muhimmanci cewa matuƙar rayuwar mutum zai mutu sa'idi ne, wato kamar mutum zai rayuwa a cikin sa'idanci ko a cikin nahisanci. Shi ma sai a duba wannan tafiyoyin. Idan aka ga wato hi wannan ɗali'in naka ya yi tafiya 12 ko kuma a gidan 12 ko shida ko takwas, dama mun faɗa mutum ne wanda yake kamar rayuwar za ta zo masa da nahisanci haka, dole za ta zo masa da wannan nahisanci ɗin. Sannan a bayan wannan abin da yawa za mu zo duk kowane za mu bayanin bayan ɗaya Allah da. Bayan an duba ɗali'i, an duba burjin da rana take, shine burjinka. Abu na gaba da ya kamata a sake dubawa, za a duba wata, kamar a wanne gida yake. Kamar shine zuciyar ɗan adam, shine gangar jikin ɗan adam. Kamar abin da yake nunawa tausayinsa da ma'amala da mutane da shauran abubuwa makamantan wannan. Tausayi, mutum mai tausayi ne, za ga mutum mai tausayi kuma yaya zai ma'amala da mutane. Kamar ɗin a wanne gida yake a wannan lokacin, ma'ana a wanne burji yake a hasahenka. Wata misali kamar gobe mun ce wata yana cikin burjin himlu ko, to kaga yana cikin burjin himlu, nuna maka yake mutum mai tsanani, ma'ana zai yi zafi kuma zai yi sanyi. Mafi yawanci ma'amalarsa a can wajen zai zama mutumin kirki, saboda wata shi ruwa ne, mustari wato a zuhal shi kuma wuta ne, wato a wani ne himlu shi kuma wuta ne. Kaga mutum zai zama a wajen wasu mutanen mutum ne mai zafi, a wasu wajen mutanen kuma mutum ne mai sanyi. Haka mutum mu'amalarsa ba zai ji daɗin mu'amalarsa ba, shi ma zai ringa yawan ɗaukar fushi kuma ya ringa sauka haka dai, sakamakon wata bai je gidan masoyinsa ba. A wata kenan yana nuna aje a hali rayuwar ɗan adam kamar yawaita farin cikinsa da kuma yawan baƙin cikinsa a jikinsa ɗan adam, shi a jikinsa ba haka ba harka kasuwa ba tukunna. Sannan bayan an duba kamar sai a duba zuhal, shi kuma taurarin duka ya duba su. Zuhal a ina yake a wannan lokaci? Shi kuma zuhal yakan nuna rigima, jarabawa, jarabawar da mutum za a jarabce shi a cikin rayuwa. Jarabawa za a jarabce ka da maƙiya ne ɗan adam, ko da masoya za a jarabce ka. Mutum zai yi farin jini ne ko kuma zai yawan rigime-rigime ne, shine mai rigima can, can faɗa can, can faɗa can, can faɗa can. Ya aka yi, ya aka yi, wacce irin jarabawa za a yi mutum a rayuwa? Zuhalihi yake wannan bayanin. Idan an gan shi a gida mai kyau, in ya zo misali duk tauraron da ya yi wannan tafiya ɗin, sai a gan ya je gidan masoyinsa. Waye masoyin zuhal? Misali sai a gan shi a gida a him, wato a jadawi ko dalu, zuhal kenan. Ko a gansa a cikin kamar inda ne yake samun ɗaukaka, wannan sharafin da muka faɗa, sharafi da hubuɗi da wubali ɗin nan, ai mun faɗa cewa idan tauraron da aka gani ɗin zuhal sai kasance an haifi mutum, sai ya ga zuhal ya je gidan hubuɗinsa, ma'ana gidan da yake hubuɗi. Duk mun yi wannan bayanin a cikin hubuɗi da wabali da me. To ka je ka duba, shi sa muka ce duk abin da muka faɗa mutum ya ringa duba ya gani. To mutum zai rayu cikin yanayin mara daɗi haka, saboda zuhal yana cikin jarabawa, shi ma a cikin hali yake, ma'ana mutum za a yi wa jarabtarsa idan yana gidan ƙiyayyarsa ne, mutum zai zama mai kamar maƙiyi. In yana gidan baƙin cikinsa ne, domin akwai inda tauraro yake zama cikin baƙin ciki. Idan zuhal yana cikin baƙin cikinsa ne, ma'ana yana gidan da yake baƙin ciki, to mutum za a jarabce shi da yawan damuwa da kunci da kaza da kaza. In yana gidan farhi, gidan farin ciki, insha Allahu dan adam za a jarabce shi, zai rayu cikin farin ciki mafi yawancin rayuwarsa, ba rigingimu, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Haka haka ake duba. Sannan sai a duba mushtari, a duba tauraron mushtari, shi kuma a wanne gida yake lokacin da aka haifi mutum. Ai mun faɗa mun ce kowane taura ga nan, mun faɗa mun ce rana kaza ga watan kaza mushtari yana cikin burji kaza. To sai ka ɗauko ka gani a wanne burji yake a wannan lokaci, sai ka zo ka duba. Tunda an ce a duba mushtari, shi kuma mushtari me yake nuna? Arziki da sa'a, buɗi, walwala, harkoki su buɗe, kasuwanci, shine aikin gwamnati, shine kasuwanci, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Shi kuma mushtari yake magana samun kuɗi. A wani gida yake a wani lokacin? Sai aka yi sa'a ya je gidan biyu, ko kuma ya je gidan da yake ɗaukaka, ko gidan da yake sharafi, ko gidan da yake awaji, ko gidan da yake gidansa. To wannan bawan Allah zai rayu da arziki da babban buɗi makwa. Za a samu Mushtari, abin da yake nuna kenan. Shi ma ana so a ya je gidan da yake sharafi, mun faɗa, ko gidan yake wabali, ko gidan da yake buɗi, ko gidan da yake wannan. In haifi yaro sai ka zo ka za a tasawura ka ba a hankali, sai akalla kafin kai wannan binciken iya ƙwarewa ka he kai akalla wajen awa 2 zuwa awa 3, in ma ka ƙware kenan kafin kai wannan binciken, saboda abu ne he ka ɗebo can ka ɗebo can ka ga me zai baka kafin ka iya binkita rayuwar mutum. Akalla sai ka share awa 3 in ka iya kenan ma. In kana ɗan ta koya ne ma haka, mutum sai ya kwanaki ma ya ɗauko ya uzuri ya kama ya tafi haka dai, sai an daɗe ya tara abin da zai tara. Binciken rayuwar ɗan adam lokacin da aka haife sa kenan. Sannan bayan an duba Mushtari, arziki da sa'a da rayuwarsa da komai da komai, sannan kuma Udarit yakan nuna hankali. Shi kuma Udari yana magana akan hankali da kuma iya magana. Da akwai mutumin da yake ya iya magana, za ka ji mutum fasihi ne a wajen magana. To Udarit shi kuma yana wanne gida? Shi ma yana gidan da yake mai kyau ne, ko gidansa ne, ko gidan da ba gidansa ne? In gida mai kyau ne, to yana da abin da yake magana akan mutum zai zama mai hankali, mai fasaha, mai hangen nesa, kuma mai hangen nesa da zurfin tunani. Kuma mutum zai zama mutum wanda yake mai kaifi ɗaya mafi yawanci. In yana gidan da ba haka ba ne kuma, to akwai matsala. Sannan sai Murika. Ita kuma Murika me za a duba? Me take magana akai? Tana magana akan kuzari da saurin fushi. Za a ga mutum gayi turabi ne, amma kuma za a ga mutum wani lokacin ina da saurin fushi, sai ka rasa to ya akai, shi turabi ne kuma gayi mai saurin fushi. To Murika ce take cikin wani yanayi a wannan lokacin, ko take wabali. In Murika tana wabali, ko kuma tana hubudi, ko tana wani takura, to mutum shi ma zai zama rayuwarsa daga an taɓa shi, ana mai wani abu za ka ji saurin fushi, ana maka wani abu za ka ji ko yaya kai ɗin, ga ka turabi ba, ko ga ka ma'i, ko ga ka hawa'i, ba nari ba, amma sai ka ji kana da saurin fushi. Idan Murika tana gidan ruwa a lokacin, idan an ci sa'a a ce tana cikin burjin Surɗan, gidan ruwa kenan, ko tana cikin burjin Hutu, ko tana cikin burjin wane ne, ma'i dai, to zai kasance mutum zai zama kamar gashi nari, misali a ce wato tauraronsa, ko kuma a ce ɗabi'arsa nari ce, amma kuma saboda Murika tana gidan ruwa, ruwa yana kashe wuta, ma'ana mutum dai daga an mai abin zai ɗan ji ba daɗi kaɗan, amma kuma zai gashi nari, amma sai ka ga to ya aka yi haka mutum nari amma kuma bai da ɗaukar zafi, bai da kaza, bai kaza. Sai ka ce to ai daga an karanto maka taurarin kaza, sai ka ce a wancan ba tauraron ka ba ne, ga tauraron ka can. Sannan sai a duba wannan Murika kenan. Sannan sai a duba tauraron Zuhara, a wannan lokaci take, a wani gida take a wannan lokacin, me take magana? Tana magana akan sha'awa, soyayya, ƙauna, farin jini na mutane da kuma farin jini da haka. In dai magana ce akan soyayya, wane ya soyayyarsa zai samu ƙalubale, Zuhara ake dubawa. Lokacin da aka haifi yaro, shin wannan bawan Allah mace ce ko namiji, zai samu matsala wajen soyayya, zai samu matsala wajen mutane, zai samu makiya a wajen mutane, zai samu ƙalubale wajen soyayya, zai yi zurfin soyayya ne ko ba zai zurfin soyayya ba, zai haɗu da masoyansa a kusa-kusa ko zai ci wahala a wajen soyayya, mace za ta daɗe ba ta yi aure ba ko ba za ta daɗe ba, mace za ta yi saurin aure tun tana yarinya, domin za ka mamaki wata ba wani kyau ne ita ba, amma za tun tana yarinya, tun tana shekara 5, 6, 7, wani ya riƙe ta ya ce ita yake so, tana girma ya aure ta. Wani kuma tana kaiwa budurwa za ka ga an mazo an mazo an aure ta. Wata kuma ga ta ga sura ga kyau ga komai, ba aljanu ba ne ba suke damunta ba, kawai sai ka kuma ta yi kwantai. Me yasa haka? Wannan fa ba aljani ba ne jama'a. A kula, ba kowace matsala ba ce ake jingina wa aljani, domin aljani dan dai ba a gani ne hiza ake narka mai ƙarya. Daga an yi wani abu sai a ce aljani, wataƙila abun ba aljani ba ne ba, taurarin ne haka suke. Inda za a yi ciri wani magani ko kuma a ɗibi wani magani a wannan lokacin ai kaza, sai ga Allah ya taimaka an wannan. Amma za ga an ta yin maganin amma kuma bai ba, ko kuma farin jinin samari, kaga mutum mace ta yi farin jini, wani kuma namiji ne ga ba wani siffa mai kyau amma sai ga yana da farin jini wajen yan mata. Me yasa haka? Tauraro Zuhara ce take aiki a wani lokacin. Matukan an haifi yaro mace ko namiji, tauraro Zuhara tana cikin farin ciki, ma'ana tana gidan farhi, ko kuma tana gidanta, ko tana sharafi, ko tana awaji, ko tana farshi, ko tana wani matsayi mai kyau. To.
To lallai lallai wannan kamun Allah da za ga mutum, mace ko namiji, ya taso bai da matsalar farin jinin mutane shi. Sha'awa kuma zai ta sha'awar motoci, ya sai kaza, ya sha'awa kaza, ya kaza, ya kaza. Amma matuƙar zuhara tana hubuɗi ko tana wabali ko tana, to mutum dole sai an jarabce shi a cikin soyayyarsa da kuma abubuwan rayuwarsa. Dole sai an jarabce shi da wannan abin da ke magana. Wannan karatun kurmin baki ne, da fatan mutane sun gane. Idan ba a gane ba, wani lokacin za mu zo mu sake bayani dalla-dalla, mu ce to idan mushtari, in an haifi mutum sai ga mushtari a gidan ɗaya, to ga abin da mutum zai iya zama. In a gidan biyu, ga abin da zai zama. In a gidan uku, ga kaza, ga kaza. Sai mu dawo Zuhal. Idan an haifi mutum Zuhal yana gidan ɗaya, kaza da kaza. In a gidan biyu kaza, in a gidan uku kaza da kaza. Wannan kuma baki muka baya. Karatun falaki, jama'a, faɗi ne da shi, ina da girman da ba za ka iya ƙure shi ba, sai dai kawai kai abin da kai a ciki. Akwai karatuttuka insha Allahu. Karatun gaba za mu zo da wani karatun, wataƙila mu ɗauki cewa to tun daga mun yi bayanin rayuwa a dunkule, mushtari kaza, to yanzu za mu ɗauki guda ɗaya a ce to Zuhal, in an haifi mutum ɗali'insa kaza ne, to Zuhal yana gidan ɗaya, to ga abin da mutum zai kasance. Zuhal yana gidan biyu, ga abin da Zuhal ɗin nan zai taimaka masa. Zuhal yana gidan uku, ga abin da zai taimaka masa. Zuhal yana gidan huɗu, kaza kaza. Haka duk abin da ake magana akai. Haka ɗalibin aure, ko aure aka yi, tauraron nan suna nan. Zuhal a gidan ɗaya, me zai taimaka? Mushtari a gidan biyu, kaza kaza. Za mu zo cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum.